بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 5 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1435, daidai da 2 ga watan 7 shekara ta 2014. Za mu ci gaba da tafsirin Suratul Ma'ida daga kan aya ta 27 insha Allah. Darasinmu na yau labari ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar game da yaran Annabi Adam alaihi salam. قال الله تعالى: واتل عليهم نبأ ابني.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka karanta musu, utlu alaihim, ka karanta musu labarin yara biyu na Annabi Adam alaihi salam, ibnai Adam, yaran Adam su biyu, labarinsu. Watulu alaihim naba abnai Adam bil haqqi, wannan labari na gaskiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, duk labarin da ya zo cikin Alkur'ani gaskiya ne, to amma Allah Maɗaukaki ya kawo kalma ta gaskiya a farkon wannan labari saboda ya daɗa kawar maka da shakka wannan abu ya auku. Ka karanta musu labarin yara biyu, yaran Adam su biyu, labari na gaskiya. Iz qarraba qurbanan, a lokacin da suka kusantar da abin da ake kusantar da shi ga Allah. Qarraba qurbana, sun kusantar da abin da ake kira alqurban. Alqurban da alqurbat ma'anansu ɗaya. Abin da ake nufi da alqurbat, ma yutaqarrabu bihi ila Allah ta'ala, abin da mutum idan ya aikata shi a dalilin wannan zai je kusa da Allah. Duk abin da in ka aikata a dalilinsa za ka je kusa da Allah, shi ake kira alƙurban ko a kira shi alƙurbat. Kamar misali sallah, kamar misali sadaka da azumi.
Ibada ce wacce in ka yi ta a dalilin ta kake zuwa kusa da Allah. Wannan shi ake kira alqurbatu ko kuma alqurbat. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la yataqarrabu ilayya abdun, la yataqarrabu ilayya abdun. Ashe kenan da'iman idan bawa yana son ya je kusa da Allah, to sai ya riƙe abin da Allah yake so, abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so, a tsaye da farilla, a ƙara da nafila. To duk sa'ilin da kake haka, kana daɗa zuwa kusa da Allah. To riko da abin da zai kai ka kusa da Allah shi ake kira alqurban. Don haka idan aka ce iz qarraba qurbanan, yaran Annabi Adam alaihi salam sun kusantar da abin da ake kusantarwa ga Allah, abin da ake kusantar Allah ta dalilinsa, wato shine ake kira alqurban. In ka duba Aisaru Tafasir, littafin tafsiri na Aljazairi, mujallar na farko, shafi na 487. Babu shakka abin da ake nufi da alqurban shine ibadar da idan an riƙe ta ake zuwa kusa da Allah. Fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa ma ɗayansu, an karɓi ibadar ɗayansu, abin da ɗayansu ya aikata saboda ya je kusa da Allah shine alqurban. Walam yutaqabbal min al-akhar, amma ba a karɓi wato wannan sadaka ga ɗayan ba. Qala, sai ya ce, la'aktulannaka, lallai zan kashe ka. Qala, sai shi kuma dan uwansa ya ce, inna ma yataqabbalu Allah, ai shi Allah yana karɓa ne minal muttaqin, a wajen masu kiyaye shi, ba laifi na ba ne. Idan ka ba da sadaka ba a karɓa ba, ya nuna cewa ba ka kiyaye Allah. Al-Imam Muhammad bin Ali ash-Shawkani a tafsirinsa Fathul Qadir, tafsirin Fathul Qadir, mujalladi na farko, shafi na 366, ya ce ikhtalafa ahlul ilmi fi ibnai Adam al-mazkurain. Waɗannan yara biyu na Annabi Adam an samu saɓani ta wajen malamai. Hal huma li sulbihi amla? Shin waɗannan yaran da ake ba da labarinsu ‘ya'yan Annabi Adam ne na tsatsonsa, shi ya haife su da kansa, ko kuwa yadda dai ake jingina mutane ne ga Annabi Adam a ce ɗan Adam, ko da ba Adam ɗin ne ya haife ka ba sai a ce ɗan Adam, saboda zuriyar Annabi Adam ne kai. Don haka idan aka ce na ba abnai Adam, labarin yaran Adam, to yaran Adam yana iya zama yaransa da ya haifa shi kansa, suna iya kasance kuma ba wai shi ya haife su ba, amma saboda dai jinsin zuriyarsa ne a ce ibnai Adam, ‘yan Adam. Saboda haka a nan aka samu saɓani. Yana cewa amma zahabal jumhuru ilal awwal, akasarin malaman tafsiri, akasari magabata sun tafi da cewa abin da Allah yake faɗa a nan labari ne na yaran Annabi Adam alaihi salam, shi ya haife su. Galibin malamai suna tafiya akan wannan fahimta. Domin haka idan aka ce ibnai Adam, ana nufin yaran da Annabi Adam ya haife su, shi da kansa ya haife su. Yana cewa shi al-Imamu Shaukani, qala al-jumhuru min as-sahabati faman ba'dahum, kuma galibi daga sahabbai, galibin malamai daga sahabbai zuwa ga waɗanda suka zo a bayan sahabbai. Idan aka ce waɗanda suka zo bayan sahabbai, su ne kamar tabi'ai, tabi'u tabi'in. Tun daga sahabbai suna cewa ismuhuma Qabilu wa Habilu, sunayen waɗannan yaran biyu shine Qabilu da Habilu. Kaga yana cewa qala al-jumhuru min as-sahaba faman ba'dahu, inji al-Imam Shaukani. Tun daga sahabbai zuwa waɗanda suka biyo bayan su sun ce waɗannan yaran Annabi Adam ɗin sunayensu Qabilu da Habilu. Wa kana qurbanu Qabil, na'am, sadakan da Qabilu ya bayar hizmatun min sumbul, wato zangarniya ne na hatsi, dami guda shine hizma, dami guda na zangarniyan hatsi. Abinda ake nufi da zangarniya ana nufin wato shi manomi ne, li'annahu kana sahiba zar'in, shi Qabilu manomi ne. Waqtaraha min arda'i wa zar'ihi, saboda haka lokacin da zai ba da sadaka ga Allah, Lokacin da zai ba da sadaka ga Allah daga amfanin, daga abin da sana'arsa ta samar mishi, shine noma, sana'ar shi noma. Zai ba da sadaka daga sana'ar shi wacce ita ce noma, sai ya zaɓi amfani mara kyau. Ikhtaraha min arda'i zar'ihi, ya haɗa dami guda daga ainihin amfani mara kyau. Maimakon in zai ba da sadaka ya ɗebo daga amfani mai kyau, sai ya zaɓo daga marasa kyau. Hatta innahu wajada fiha sumbula tayyiba fa farakaha wa akalaha. An ce har ma lokacin da ya haɗa dami guda ɗin yana ɗan tonawa sai ya samu guda wanda tana da kyau, sai ya zare ya fasa ya cinye 'ya'yan, wato banda ita. Kaga shi wanda ya nufin zai ba ma Allah mummuna ne, tunda har an samu mai kyau to ba zai ba da shi ba. Wa kana qurbanu Habil, shi kuma sadakan da Habilu ya bayar kabashan rago ne, li'annahu kana sahibu ganam, saboda shi makiyayi ne, yana cikin makiyaya. Akhazahu min ajwadi ganamihi, saboda haka shi da zai ba da sadakan shi sai ya zaɓo ragon nan daga cikin awakansa da suka fi kyau. Tana yiwuwa ka ce ai makiyaya sun fi manoma kenan. La, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Amma mai kiwo ya fi dacewar da yin sadaka da abu mai kyau akan manomi. Me dalili? Saboda shi dukiyarsa a bayyane take, dukiyarsa a bayyane take, da ya so da ya ki dole ya ba da mai kyau. In ya fitar da mara kyau guda ɗaya ne kuma za a gane. Amma manomi fa yana iya shigar da marasa kyau tunda suna da yawa hatsin. Don haka ba wai sana'a ce tafi wata ba, illa dai kawai yanayin sana'a ce yake nuna damar mutum ya ba da abu mai kyau da kuma rashin ba da mai kyau. Domin idan aka ce mutum manomi ne, amfanin gonarsa suna da yawa, amfanin gonar na da yawa, ana iya samun marasa kyau cikin wanda ya ba da. Amma idan aka ce mutum mai kiwo ne, da ka kalli dabba mai kyau ka sani, saboda haka yana cire guda ya ba da sai ya fi kalada. Saboda me? Saboda shi nashi gaba ɗaya an san mai kyau ne, naka kuma ta yiwu idan an tona ciki a samu mara kyau. Fatuqbila qurbanu Habil, an karɓi sadakan Habilu saboda shi ya zaɓi rago mai kyau ya ba da sadaka. Farufi a ilal janna, sai aka ɗauki wannan rago aka kai shi gidan aljanna. Falam yazal yar'a fiha, wannan rago bai gushe ba yana ta kiwo a cikin gidan aljanna. Ila an fudiya bihi zabihu alaihi salam, har zuwa zamanin Annabi Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya nufin zai yanka ɗansa, Allah ya fanshi ɗan nashi Annabi Ismail alaihi salam. Wannan rago na Habilu aka ɗauko daga aljanna aka kawo aka fanshi Annabi Ismail alaihi salam da shi. Al-Imamu Shaukani sai ya ce kaza ƙala jama'atun min salaf, haka mutane da yawa na salafu salih suka fassara waɗannan labarin waɗannan yara na Annabi Adam alaihi salam. Walam yutaqabbal qurbanu Qabil, ba a karɓi sadakar Qabilu ba. Fa hasadahu, don haka sai hasada ta kama shi. Hasada da ta kama shi, wa kala sai ya ce la'aqtulannaka, lalle zan kashe ka. To akwai labarin da Abdullahi bin Abbas ya bayar, yana tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. Abdullahi bin Abbas ya ce naha an tankihal mar'atu akhaha tawamaha. A zamanin Annabi Adam alaihi salam an hana mace ta auri ɗan uwanta da aka haife su tare, saboda idan Hawwa'u ta tashi haihuwa tana haihuwan tagwaye. Wa an yanki haha gairuhu min ikhwatiha, saboda haka sai a ɗauki ƙanwa a haɗa ta da wa, a ɗauki ya a haɗa da ƙani, amma dai ba za a haɗa ciki ɗaya su yi aure ba, in ji Abdullahi bin Abbas. Yana shine ya ce wa kana yuladu lahu fi kulli batnin rajulun wa imra'atun. Duk sa'ilin da Hawwa'u ta samu ciki sai ta haifi tagwaye. In za ta haifi tagwaye tana haihuwan namiji ne da mace. Fa bainama hum kazalika, to ana ta yin haka. Wulida lahu imra'atun wadi'a, sai aka samu haihuwar mace kyakkyawa. An samu mace kyakkyawa wa waladun lahu ukhra qabihatun damima. Da aka tashi haihuwar wasu tagwaye Sai aka haifi kuma mummuna. Faƙala aku damima, shi ɗan uwan mummunan wanda suka zo ciki ɗaya, sai ya ce an kihi ukhtuka, an kihni ukhtuka, ka aure min da ‘yar uwarka. Domin haka addini ya tsara a zamanin Annabi Adam alaihi salam, wa ya auri kanwa, amma dai mutum ba zai auri ciki ɗaya wanda suka hito ciki ɗaya da ita ba. Saboda haka sai ya ce ma shi wannan wanda yake mummuna ne, ya ce ka auren min da ƙanwarka, wa an kihuka ukhti, ni kuma sai in baka auren yar uwata, tunda haka addini ya nuna. Faqala la, sai ya ce a'a, ana ahaqqu bi ukhti, tunda tare aka haife mu, ni zan auri yar uwata. Saboda ya san waccan da yake da za a hada shi da ita din mummuna ce. To don haka wacce aka haife su tare ita zai aura, kaga zai saba ka'idar Allah. To ai Allah ya hana wannan a zamanin Annabi Adam. Ba daidai ba ne mutum ya auri mace da suke ciki ɗaya, sai dai ka auri yarka ko ƙanwarka. To kuma shi yana hangen wanda za a haɗa shi da ita mummuna ce, kuma wacce aka haife su tare kyakkyawa ne. Faƙarraba qurbana, don haka sai suka kusantar da wato sadaka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine alqurban, baiko. Kowane ya kawo sadaka daga sana'ar shi. Faja a sahibul ganam bi kabashin, mai awakai ya kawo rago, a'ayana aqrana abyaba, wannan rago mai idanu da idanunsa suna da kyau, yana da ƙaho, sannan fari kal. Wa sahibul harsi, shi ko manomi fa sai kawo subratin min ta'amin, ya hautsina abinci mara kyau, shi ake nufi da subra. Ya hautsina abinci mara kyau ya kawo ya ba da sadaka. Fatuqbila min sahibil kabashi, sai aka amshi, aka karɓi sadakan mai rago. Walam yutaqabbal min sahibi zar'i, ba a karɓi sadakan manomi ba. An karɓi sadakan wanda ya kawo rago, ba a karɓi sadakan wanda ya ba da hatsi ba. Saboda me? Saboda shi wanda ya ba da rago din ya ba da sadaka mai kyau. A wannan labari na Abdullahi bin Abbas, Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito a tafsirinsa, kuma al-Imam Ibn Kasir ya kawo labarin nan a cikin tafsirinsa, mujalladi na 3, shafi na 82. Ibn Kasir sai ya ce isnaduhu jayyidun. Labarin Abdullahi bin Abbas game da auratayya da ke tsakanin yaran Annabi Adam, labarin isnadinsa yana da kyau, wato wannan labari ya tabbata. Kuma don haka yasa duk malaman tafsiri sun yarda da wannan labari, saboda fassaran waye? Fassaran sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka wannan aya tana da darasi, wannan aya tana da darasi. Da a ce ita kadai ce labarin nan, wallahi da ta ishe mu. A ce ayan nan kadai ita ce labarin, ita ce farko, ita ce ƙarshe, ba a ƙara bayani ba, wallahi ta ishe mu darasi. Domin ƙarshen aya ya ba mu wata ƙa'ida, ya ba mu wata ƙa'ida da ba ka samunta a cikin Ƙur'ani sai a nan: inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Shikenan. Domin labarin an gama shi a cikin aya guda, labarin an riga an gama maganarsa a cikin aya guda, illa kawai ƙarin bayani. Domin Allah ya ce ma Annabi Muhammad: utlu alaihim naba abnai adama bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yataqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Magana ta kare. Me yake karantar da mu? Allah bai karɓan aiki sai wajen mai kiyaye dokokinsa. Inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allah bai karɓan aiki sai wajen mai kiyaye dokokinsa. Ya kamata mu riƙe wannan. Shi yasa duk wani malami wanda zai yi magana akan addu'a, to yakan ce ga sharaɗi fa da Allah ya faɗa. Ga fa sharaɗi: inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah fa yana karɓa ne wajen masu kiyaye dokokinsa. Saboda haka in baka kiyaye dokar Allah, bayan da za a yi Allah ya amsa maka. In an ce ya taqabbalu Allahu, karɓa tana yiwa karɓan ibadarka ne, tana yiwa sallarka, tana yiwa sadakanka, tana yiwa addu'anka. In dai karɓa ne Allah zai yi wa bawa, to ba dole sai bawa yana cikin masu kiyaye shi. Ibn Qayyim al-Jawziya Ya ce attaqwa ala salasi maratib. Kiyaye Allah yana da martabobi guda uku. Kiyaye Allah subhanahu wa ta'ala yana da matakai guda uku. Mataki na farko, attaqwa anil azabil mukhalladi bitabarri min shirki. Kai iya ƙoƙarinka kaga cewa baka cin haram, to ka shiga matakin farko na masu kiyaye Allah. Ka yi iya ƙoƙarinka kaga cewa baka cin haram, to ka shiga cikin waɗanda ake kira almuttaqin, matakin farko, wanda bai cin haram. Kaga ba a maganar mutumin da yake cin haram, ana maganar wanda bai cin haram, shi ya hau matakin farko na almuttaqin, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Na biyu shine at-tajannubu an kulli ma yuqsimu min fi'lin aw tarkin hatta sagaira inda qaumin, wanda shi ake cewa hatta makruhati. Wanda ya hau mataki na biyu na almuttaqin shine wanda ya bar haram kuma ya bar makaruhi. Kaga shi ya fi wancan. Bayan ma haram baya yin ta, in an ce makaruhi ne yayi ban kwana da ita, da haram da makaruhi baya kusantar su, to wannan ya hau daraja ta biyu. Daraja ta ƙarshe fa, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce hiya taqwa al-haqiqiyya al-matluba, ainihin mataki wanda ake nema na tsoron Allah na ƙarshe makura har a saka cikin almuttaqun shine an waye gari makaruhi baka yin sa, haram baka yin ta, sannan halal din ma baka yin ta don kar ka kai ga shiga haram. Haram halal din ma da aka baka ka bar sha, ka bar halal saboda me? Saboda gudun kar ka auka ma haramu. Shine abin da ake nufi da ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku kiyaye Allah yanda ya cancanta a kiyaye shi. Akwai hadisin Atiyatu Sa'di, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yablughul abdu an yakuna minal muttaqina hatta yada'a ma la ba'sa bihi hadaran lima bihi ba's. Mutum baya taba isa martabar masu kiyaye Allah sai an waye gari ya bar abin da babu laifi don an yi shi, saboda gudun kar ya auka ma abin da akwai laifi a cikinsa. Wannan yana cikin hadisi ne da ya inganta babu shakka. In ka duba Tuhfatul Ahwazi, sharhin Sunan Tirmidhi, kitabu Sifatul Qiyama, hadisi na 2451. Don haka mun samu darasi. Yaran Annabi Adam alaihi salam su biyu sun ba da sadaka, Allah ya karɓi na ɗaya, bai karɓi na ɗaya ba. Wanda ba karɓi sadakansa ba sai ya ce zan kashe ka. Shine sai wancan ya bashi amsa ya ce ba laifi na ba ne don an karɓi nawa, kai ba a karɓi naka ba. Inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi Allah yana karɓa ne wajen masu kiyaye dokokinsa. Don haka ba wani sirri ba ne, ba dalilin da zai sa ka yi hasada da ni. In kana so Allah ya karɓa maka, je ka ba da mai kyau, shikenan, babu wata gata. Duk wanda ya ba da mai kyau Allah zai karɓa mishi. Me ya ce a gaba?
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
La in basatta ilayya yadaka litaktulani.
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين.
La in basatta ilayya yadaka, ya ce masa to idan ka miƙo hannunka don ka kashe ni, litaktulani. La in basatta ilayya yadaka litaktulani, da za ka shimfiɗa hannunka don ka kashe ni, ina tabbatar maka ma ana bi basitin yadiya ilaika li aktulaka, ni ba zan shimfiɗa hannuna don in kashe ka ba. Kafin ma mu fara faɗa, bari in gaya maka, in ka ɗaga hannu wallahi ba zan kare ba, in ji shi. Ka ɗaga hannu za ka sare ni, ba zan kare ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, saboda ni ina tsoron Allah mai renon talikai. Ina tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya haramta wannan abu tsakanina da kai, saboda haka ba dalilin zai sa in kashe ka.
Ka duba tafsirin Fathul Qadir na al-Imam Shaukani, mujallar na farko, shafi na 366. Al-Imam Shaukani ya ce wa hada istislamun lil qatl min Habil. Menene Habilu yayi? Kaga kenan ya ba da kansa a kashe, ya ba da kansa a kashe, ya yarda a kashe shi ba tare da ya ba da kariya ba. La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulak. Kaga Habilu ya mika kansa kawai, ce shi ba zai kare ba. Ya zo cikin hadisin Abu Zar al-Ghifari, yana Sahihu Muslim, Ahlus sunan baki ɗaya sun kawo hadisin in banda al-Imam an-Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Zarri: ya Aba Zarri, ara'aita in qatala an-nasu ba'dhum ba'da kaifa tasna? Abu Zarri, idan ka samu kanka a wani zamani wanda musulmi ke kashe dan uwansa musulmi, ya za ka yi? In ji Annabi Muhammad. Musulmi ke kisan dan uwansa musulmi, ka samu kanka a wannan lokaci, ya za ka yi? Don idan aka ce qatalan nasu ba'dhum ba'da, ana nufin muslimun. Kaifa tasna? Qultu, Abu Zarr ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa suka fi sani. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga abin da za ka yi, ga shawara. Idan ka zo zamanin da musulmi ke kisan dan uwa musulmi, uqud fi baitika, sai ka zauna a cikin gidanka, wa agliq alayka babaka, kuma ka kulle ƙofar gidanka. Abu Zarri ya ce fa in lam utrak, to idan ba a ƙyale ni a hakan ba fa? Fa'ati man anta minhum fa kun fihim. Ai kana da dangi, kana da iyali, to ka zan kana tare da su, ka kula da iyalanka. Abu Zarri ya ce fa akhudhu silahi, kana nufin in ɗauki makami ni ma in shiga? Manzo Allah ya ce idan tusharikuhum. Kaga kenan in ka ɗau makami ka shiga faɗan kai ma, fi ma lahum fihi. Walakin idza khashita an yarda aka shu'a'u saifi, abin da nake cewa idan kana tsoron kada ma walƙiyan takobi ya same ka ne, falƙi tarafa rida'ika, sai ka ɗaga gefen mayafinka ko da za a sare wuyanka. Amma ba maganar wai ka ɗaga takobin saboda ka sara ba. Kai yabu abi ismika wa ismihi, saboda shi wanda ya zo da nufin ya kashe ka ya koma lahira da laifinsa da naka, in ji manzon Allah. Kaga kenan da a ce ma za a taho gidanka a kashe ka, manzon Allah ya ce idan ma kana tsoron walƙiyar takobin ne, kana iya ɗaga mayafinka don kar idon ka ya gani, amma dai kar ka ɗaga takobi don karama. Wanda babu shakka wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam tana nuna cewa kada a samu hannun musulmi wajen kisan musulmi. Duk sa'ilin da aka ce faɗa ya auku tsakanin musulmi da musulmi, to yi ƙoƙari ka ga cewa baka ba da gudunmawa ba. Wannan sahabbai da yawa sun yi magana akan wannan hadisi. Akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Abu Huraira, akwai Khabbab bin al-Aratt, akwai sannan Abubakar, akwai Abdullah bin Mas'ud, Abu Waqidin al-Laisi, akwai Abu Musa al-Ash'ari, akwai hadisin Muhammad bin Maslama, ga hadisin Abu Zar al-Ghifari. Waɗannan sahabbai gaba ɗaya sun ba da labarin haka daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali hadisin Muhammad bin Maslama, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hasa takunu fitna, nan gaba fitina za ta auku tsakanin musulmi, wa furqatun, za a samu rabuwan kai, wa ikhtilafun, za a samu saɓani tsakanin musulmai. Fa idza kana zalika, idan lokacin ya zo, fa'ati bi sayfika uhudan, sai ka ɗauki takobinka, ya gaya Muhammad bin Maslama, ka je dutsen Uhudu, fadribhu, ka ringa dukan dutsen da takobin, hatta taqta'ahu, har sai ya tsinke. Sun majalis fi baitika, sannan sai ka dawo gida, sai ka dawo gida, ka tafi dutsen Uhudu, kai ta saran dutse da wannan takobi naka sai ya lalace, ka jefar da takobin, sai ka dawo. Tsakanin Uhudu da cikin garin Madina kilomita 7 ne. Sai ka dawo cikin gari ka zauna a gidanka. Manzo Allah ya ce masa hatta ta'tiyaka yadun khati'a, kana zaune a gida a samu hannun mai ganganci, don mai ganganci shi ke tafiya gidan mutum ya kashe shi. A samu hannun mai ganganci ya zo har gida ya kashe ka. Manzo Allah ya ce na zaɓa maka wannan. Na biyu, au maniyatun qadiya, ko ajalinka ta zo da ƙarshen rayuwarka, wannan ma na zaɓa maka. Kaga hanyar mutuwa biyu ɗin nan, wannan shine yarda ta. Hadisin yana Musnadul Imam Ahmad, in ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2392. Wannan yana gwada cewa halal ne Musulmi ya miƙa kansa a kashe ba tare da ya yi ƙoƙarin kare kanshi ba. Kaga an samu kissa ta Habilu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari. La in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bi basitin yadiya ilayka liaktulak. In ka daga hannunka zaka kashe ni, ni ba zan daga nawa ba. Me yake nufi? Ba zai rama ba. Sannan ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna nuna mana cewa musulmi ya yi nufin kisan ka, kai musulmi kana da damar ka ƙi ɗagawa hannunka, ka ƙi ramawa, ka ƙyale shi ya kashe ka. Wa Allah yudafi'a an nafsihi, kar ma ka kare kanka. Abinda Sa'ad bin Abi Waqqas ya faɗa kenan, kawun Annabi, yana cikin waɗanda suka rawaito waɗannan hadisai. Ya tambayi Annabi, ya Rasulullah, ara'aita in dakhala alayya baiti, mutum ne ya shigo har gidana, wa basata yadahu liyaktulani, ya miƙa hannunsa da nufin ya kashe ni, har gidana ya zo da nufin ya kashe ni. Manzon Allah ya ce, kun kabnai Adam, ka kasance kamar labarin yara biyu na Annabi Adam da Allah ya bayar mana, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka kasance kamar yaran Annabi Adam da aka ba da labarinsu a cikin Alkur'ani. Sai Annabi ya karanta, la in basatta ilayya yadaka litaktulani ma ana bi basitin yadiya ilayka liaktulak, aya ta 28 ta Suratul Ma'ida. Hadisin in ka duba Irwa'ul Ghalil, hadisin 2451 yana ciki. Kare kanka wannan zaɓi ne da Allah Maɗaukaki ya baka. Shi yasa Ibn al-Uthaymin yake cewa al-adamiyyu law sala ala adamiyyun akhar liyaqtulahu aw ya'khudha malahu aw yahtika irbahu. Wani mutum ya taho gidan wani mutum da nufin ya kashe shi ko ya ƙwace dukiyarsa ko ya keta huruminsa, ya keta mutuncinsa, walam yandafi illa bil qatl falahu qatluhu. Shari'a ta ba da damar kana iya kashe wannan mutumin in ya zama babu hanyar da zaka kare kanka sai ta hanyar kisa. Shari'a ta ba da dama mutumin da ya shigo gidanka, ya shigo gidanka da nufin ko dai sata ko kisanka ko kuma zina da iyalinka ko keta huruminka, zubar da mutuncinka, shari'a ta ba da damar kana iya kashe shi idan misali ba za ka iya kare kanka ba sai ta kai ga kisa ɗin. Wannan sharadi ne, babu shakka sharadi ne kamar yadda malamai suke faɗa. Na haka za ka ɗauki mataki na kare kai da kaɗan da kaɗan. In ya zama babu makawa sai ka kashe shi kafin ka kare kanka, wannan ba laifi ba ne. Me dalili? Saboda hadisin al'imamu Muslim, hadisi na 140, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ara'aita in ja'a rajulun yuridu akhdha mali? Shin ya Rasulallah, mutum ne ya zo gare ni yana son ya ƙwace dukiyata? Kala, sai manzon Allah ya ce, fala tu'tihi malaka, kar ka ba shi dukiyanka, kar ka ba shi dukiyanka. Wanda ya zo da nufin ya ƙwace dukiyanka, kar ka ba shi. Annabi ya hana. Kala, sai ya ce, ara'aita in qatalani, in ya yaƙe ni fa? Manzon Allah ya ce, qatilhu, ka yaƙe shi. Tunda yana da ƙarfin halin ƙwacewa, ya kamata a same ka da ƙarfin halin karewa. Bai kamata ɓarawo ya fi mai kaya ƙarfin hali ba, ko? Idan shi zai dage ya ga cewa ya ƙwace abinka, ya san ba nashi ba ne, to kai ko da ka san zufanka ne fa, halal ɗinka, ai ya kamata dagewanka ya fi nashi, don in ka rasa za ka shiga wahala. Manzon Allah ya ce ka yaƙe shi. Kala, sai ya ce, ara'aita in qatalani, to in a ta hanyar haka ya kashe ni fa? Kala, sai manzon Allah ya ce, fa anta shahidun, kai mutuwar shahada. Kala, sai ya ce, ara'aita in qataltuhu, in ni ne na kashe shi? Manzon Allah ya ce, huwa fin nar, zai tafi wuta, saboda yayi mummunan mutuwa. Saboda haka malamai suke cewa ba laifi ba ne dan mutum ya kiyar dan ya kare kansa, ba laifi ba ne. Allah ya sa mu gane. Shine ya ce, inni uridu an tabu bi ismi.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين.
Inni uridu an tabu bi ismi wa ismika, abin da yasa in kai nufin kashe ni ba zan rama ba, ba zan yi ƙoƙarin kare kaina ba. Abin da yasa saboda ina son an tabu bi ismi wa ismika, yani tarji'u ila Allah hamilan ismaka wa ismi, zaka koma ga Allah kana ɗauke da zunubinka da nawa. Fatakuna min ashabin nari, don haka zaka zama cikin yan wuta. Wa zalika jaza'u zalimi, wannan shine sakamako na azzalumai. Kuma gaskiya ne, wanda ya kashe wani babu shakka azzalumi ne.
Wanda ya kashe wani azzalimi ne. To a nan da ake cewa abin da nake nufi tabu abi ismi wa ismika shine ka koma ga Allah da laifina da naka, laifina da naka. Sai wasu suke ɗauka cewa abin da ake nufi shine idan wani ya kashe wani to za a tara zunubin wancan kaf a jibgamar. Ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Ibn Kasir ya yi magana akan haka a littafinsa Al-Bidayatu wan Nihaya a mujallar na farko shafin 219, ya ce wa laysal muradu anna athamal maqtuli tatahawwalu bi mujarradi qatlihi ila al-qatil. Ba wai abin da ayan nan take nufi shine idan musulmi ya kashe wani musulmi, zunubai na wanda aka kashe gaba ɗaya za a tattara su a jibga ma wanda ya yi kisa ba. Ba haka ayat take nufi ba. Sai ya ce kama qad tawahamahu ba'dun nasi, kamar yadda wasu mutane suke zatonsa, domin mutane da yawa sun yi fassarar ayar nan akan haka, alhali kuskure ne. Domin Ibnu Jarir at-Tabari ya ba da labarin ijma'in malaman sunna akan sabanin haka, babu wani wanda ke ɗaukar laifin wani. La taziru waziratun wizra ukhra, wannan ita ce ka'idar Allah. Akwai hadisi ma da suke karantawa, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma taraka alqatilu alal maqtuli min zambin, wanda yayi kisa baya rage wani laifi akan wanda aka kashe. Wannan hadisi ne wanda yake la asla lahu, ba shi da asali, wala yu'rafu fi shay'in min kutubil hadis, ba a taba ganin sa a cikin wani littafin hadisi ba, bi sanadin sahihin wala hasanin wala da'ifin aidan. Wato hadisin gaba ɗaya hadisin shirme ne. Duk hadisin da ke cewa ana tara laifin wanda aka kashe a jibga ma wanda ya kisa, wannan hadisin bai da asali, hadisin bai da asali. Walakin qad yattafiqu fi ba'd al-ashkhas yawm al-qiyamah, amma abin da ya tabbata shine a hadisi, abin da ya tabbata shine a ranar tashin kiyama waɗanda za a fara yi ma hisabi a cikin mutane su ne waɗanda aka samu zubar da jini tsakaninsu, domin hakki na jini shine mafi girma daga cikin hakkokin 'yan adam. Babu hakkin da ya fi jini yawa girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka idan za a yi hisabi tsakanin mutum da mutum a filin a ranar tashin kiyama, abu na farko da za a duba shine jini da aka zubar tsakanin musulmai. Wannan shine abu na farko da za a duba. Wanda kuma akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake magana cewa wa takunu hasanatul qatil la tafi bi hadhihi zulma. Idan an taho wane ya kashe wane, to dole za a biya shi hakokinsa. Da me ake biyan hakki? Da lada ne. Wannan ya zo cikin hadisi ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayan sahabbai, atadruna mal muflis? Ko kun san waye fallashashe? Sahabbai suka ce al muflisu fina man la dirham lahu wala mata'a. Ai fallasashe shine wanda bai da kuɗi, bai da kaya, ba kadara ba kuɗi. Wanda ya ce matsiyaci kenan ko? Ba yi da kuɗi sannan bai da kadara, bai da komi, shine ake kira al muflis da Larabci. Manzo Allah ya ce la, innal muflisa min ummati, fallasashe cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar tashin kiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin, ga sallah da yawa, ga azumi da yawa, ga zakka da yawa, kuma duk an karɓa. Kaga ladan shi yana da yawa. Fa amma kuma dole za a yi hisabi, sai a tara mutane gefe, wannan ya ce ai ya kunduma mun ashar ranan, sai a ɗebi kaɗan sai a bashi. Wa qazafa haza, wannan ya zo ya ce ya taɓa mun ƙage, ya mun ƙarya, ya ɓata min suna, a ɗebo kaɗan a bashi. Wa akala mala haza, sannan ya ci dukiyar wani bai biya shi ba, a ɗebo a biya shi. Wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wane, a ɗebo a biya wancan. Wa baraba haza, ya daki wannan. Manzon Allah ya ce fa yu'ta haza min hasanatihi wa haza min hasanatihi, ai ta ɗiban ladansa ana biyan hakoki. Fa in faniyat hasanatuhu, idan ladan sun kare fa, qabla an yuqda ma alaihi, kafin a gama biyan bashi, ukhiza min khatayahum, sai a ringa ɗebo laifukan su ana jibgamar. To sai a waye gari ya fi kowa tilin laifi, sannan babu sauran alkhairi. Fa turihat alaihi summa turiha fin nar, sai a jefa shi a wuta. Wannan shine Kitabul Birri was Silati wal Adab, babu tahrimiz zulmi. Haka Silsilatu Sahiha, hadisi na 847. Shi yasa yake cewa ni abin da nake nufi, zaka koma da laifina da naka, laifina da naka, saboda idan mutum biyu suna faɗa, laifi biyu ne, laifi ne biyu, alqatil wal maqtul. Amma idan ya ƙi ɗaga hannu fa, kaga laifin biyun duka ya koma kan mutum guda.
To wannan shine abin da yake nufi. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatl akhihi.
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Fatawwa'at lahu nafsuhu, sai ransa ya saƙa mar. Idan aka ce tawwa'at, zayyanat lahu, ransa ya ƙawata masa qatl akhihi, ya kashe dan uwansa. Fa asbaha min al-khasirin, sai gashi ya waye gari cikin masu hasara. Kun ga wannan aya tana da wani darasi babba, darasi muhimmi. Me ya darasin? Allah subhanahu wa ta'ala bai ce shedan ya sa ya kashe dan uwansa ba. Ku lura da kyau. Fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, ransa ya ƙawata mar ya kashe dan uwansa. A nan malamai suke cewa ake fahimtar wato sharri yana da asali guda biyu ne, wanda wajibi ne musulmi ya zama yana hattara da su. Sharri yana da asali guda biyu, wajibi ne musulmi ya zama yana hattara game da su. Idan aka ce asalin sharri daga ina ne, sai ka ce minan nafsi wa minan shaitan. Asalin sharri daga ran ɗan adam ne da kuma shaitan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da babban sahabi, shine Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya yi tambaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulallah, murni bi shay'in, kamin umarni da wani abu, aquluhu idza asbahtu wa idza amsaytu, wanda zan riƙa faɗa idan safiya ta yi. Ka koya min addu'a, ka koya min zikiri da zan riƙa yi da safe da yamma. Sayyidina Abubakar babban sahabi ne wajen Annabi. Ku duba imani irin na Sayyidina Abubakar, amma duk da haka yake neman Annabi ya bashi addu'a. Ku yi la'akari da albarkan addu'ar Annabi Muhammad. Wato ba iya larabci ba ne, inda iya larabci ne Sayyidina Abubakar balarabe ne. Sayyidina Abubakar balarabe ne. Inda ƙarfin imani ne, babu wanda ya fi imanin Sayyidina Abubakar, aqidan Ahlus sunna kenan. Amma duk da haka ya ce, ya Rasulallah, ka koya min addu'ar da zan yi da safe da yamma. Wannan ya gwada maka cewa wani mutum ya rubuta maka wirdi aikin banza ne. Babu wani wanda ke da damar ya yi wirdi in ban da manzon Allah. Na'am, babu shakka halal ne mutum ya rubuta addu'a inda lafazinta ya inganta, ka yi koda wannan addu'a ba ta zo daga Annabi ba. Amma addu'an da wani ya rubuta ba za ta yi albarka irin addu'ar manzon Allah ba. Kuma malaman sunna suna cewa ba ƙaramin kuskure ba ne musulmi ya yi watsi da addu'ar Annabi ya ɗauko addu'ar wani malami. Yanzu da wani zai zo ya ce, malam, rubuta min addu'a, sai ka ce ga wannan, ya ce a wannan ba tuntuni ana ta gaya mana, sabo muke so, addu'a sabuwa. Sayyidina Abubakar yake roƙon manzon Allah ya koya mar addu'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kul, ka riƙa cewa, Allahumma alimal gaibi wash shahada, ya Allah masanin ɓoye da bayyane, fatirar samawati wal ardi, ya Allah wanda ya ƙirƙiro halittan samai da ƙasa, rabba kulli shay'in, ya Allah mai renon kowace halitta, wa malikahu, kuma Allah mai mallakan kowace halitta. Ashhadu an la ilaha illa anta, ina shaida cewa babu abin da ya cancanta abota masa face kai. A'udhu bika min sharri nafsi. Na ɗaya, ina neman tsarinka game da sharrin raina, ni kaina, ka kare ni daga sharrin raina. Wannan shine na farko. Wa min sharri shaitani, na biyu, ka kare ni daga sharrin shaitan, wa shirkihi, da tarkonsa. Kaga sharri yana daga asali guda biyu. Ka kare ni daga sharrin raina, wanda shi ne farko kafin shaidan. Babban sharri yana cikin ranka, ba shaidan ba. Shi yasa mutane zaka ga sun ce ai ya daɗe yana addu'a amma har yanzu bai bar zina ba. Saboda ai ba sharrin shaidan ba ne, sharrin yana cikin ranka. Kai ne ka ƙiyakan ranka, saboda haka kake addu'a alhali ranka yana son abin. Addu'ar banza ce. Dole sai ka yaƙi ranka kafin addu'an take tasiri. Wancan shaidan ai nashi yana da sauƙi, amma ranka yana tare da kai, kana sha'awar laifin, ya za a yi ka bashi? Shi yasa Allah madaukake yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sai ka dage sannan sai Allah ya baka shiriya. Yaya dagewar take? Sai ka fi ƙarfin ranka. Inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Don haka shedan yana zama sababin sharri, kuma ran dan adam ma yana zama sababin sharri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa sayyidina Abubakar wannan addu'a.
Sai ya ce mar qulhu idza asbahta wa idza amsayta wa idza akhadhta madja'aka. Ka riƙa addu'a na lokaci uku a kowane rana, da safe da yamma da lokacin da ka je zaka kwanta. So uku a kowace rana. Don mutumin da ya yi riko da wannan addu'a ta Sayyidina Abubakar, ya yi ƙoƙari ya dage ɗin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani, yana ƙoƙarin ya fi ƙarfin ransa, ya riƙe addu'an nan sau uku, komai munin zunubin da yake aikatawa zai bari. Don babu addu'an da ta yi wuce wannan. Hadisin yana Musnadul Imami Ahmad, Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Tirmizi, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2753. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya yi sharhi akan wannan hadisi a littafansa guda uku, saboda hadisin nan yana da kima ƙwarai wajen malaman sunna. Hadisin da aka ce Sayyidina Abubakar yake roƙon Annabi ya koya mar addu'a, kaga addu'an babba ce, babban addu'a aka ba mu babban sahabi, kuma addu'a ce ingantacciya. Saboda haka malaman sunna suka yi ta sharhi akan wannan addu'an. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa fa tawwa'at lahu nafsuhu qatl akhihi. Ba shaydan ba ne, ransa ne, ransa ne ya ƙawata mar ya kashe dan uwansa. Don haka hassada ba daga shaidan ba, tana ranka. Hassada tana ranka, ƙulla mugunta yana ranka. Illa dai shaidan abin da yake aikatawa shine ya batar ma da basira, ya sa ka manta alkhairi da ke cikin abu sai bayan kayi, sai bayan kayi abin da za ka yi, sannan sai alkhairin ya dawo. Shi yasa aya ta gaba take ce mana fa ba'asallahu ghuraban yabhasu.
فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Kaga ƙarshen bin son rai. Shi yasa Bahaushe ya ce son zuciya ɓacin zuciya. Duk wanda ya bi son zuciyarsa, to zuciyarsa zai ɓaci komai daɗewa. Abinda shaidan yake shine sai ya ɓatar da basira ka, ba za ka gane ba. Amma duk wanda ya bi son ransa, komai daɗewa sai ya yi nadama. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fa asbaha minan nadimin. Sai gashi ya waye gari yana cikin masu nadama, yana cikin masu nadama. Na ɗaya, khasira nafsahu, ya yi hasarar ran shi, haisu auradaha mawarid halaki, saboda ya kai ransa magangaren halaka. Da zaran ɗan adam ya kashe mutum, to babu shakka ya ɗauki tafarkin halakar duniya da lahira. Saboda haka kisan nan ba ƙaramar musiba ba ce gare shi. Kaga khasira nafsahu, ya yi hasarar ransa. Na biyu, khasira akahu, ya rasa ɗan uwansa, saboda su ne manya a cikin 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam. Don haka idan a ce da can da yake shi manomi ne, idan a ce noman wani lokaci yakan gagare shi, saboda ɗan adam yakan samu gazawa ko rashin lafiya ya zo ko gajiya da sauransu, ai zaka ce zaka kira ƙaninka ka ce don Allah je ka ci gaba ka taimaka min ko. Yanzu ina mai taimakon? Kaga babu, kaga ya ragu kenan. Wa khasira duniyahu, sannan duniyar ma ya rasa ta. Fama tahanna lil qatil hayatun. Malamai suna cewa duk wanda ya zubar da jinin ɗan adam, daga ranan har ya mutu baya taɓa ɗanɗanan daɗin rayuwa. Wannan gaskiya ne. Duk wanda ya zubar da jinin ɗan adam, idan dai babu haƙƙi, to wallahi ya bar jin daɗin rayuwa har mutuwarsa. Ya rinka miyagun mafarkai da tunanin wannan mutumi da ya kashe shi, saboda hakki yana nan yana bin sa. Sannan baya ga duniya fa khasira akhiratahu, lahirarsa ta ɓaci, saboda zai tashi a kiyama faqad ba'a bi ismihi wa ismi akhihi, ya tashi da zunubin sa ga na dan uwansa. Shi yasa Allah madaukake ya ce fa asbaha minan nadimin, ya waye gari cikin masu nadama. Da yawa malaman tafsiri suna maganganu sosai a game da tarihin waɗannan yara. Don haka aka samu labarai da dama, labaran da ba su inganta ba, cewa Allah ya turo hankaki guda biyu. Hankakin nan waɗannan guda biyu ta ƙatala, suka yi faɗa da juna. Faƙatala ahaduhum al-akhar, sai hankaka guda ta kashe ɗaya, fada fanahu. Wancan hankaka sai ya binne ɗan uwansa. Lokacin ne ihtada Ibnu Adam ila sunnati dafni, lokacin ne shi wannan yaron Annabi Adam ya gane yadda za a yi abin gawa, saboda ba a taɓa mutuwa ba, ba a taɓa mutuwa ba, bare su san yadda za a binne rai. Fa ba'asa Allahu guraban, abin da Allah ya faɗa mana ba hankaki biyu ba ne, hankaka nawa? Ba'asa Allahu guraban, Allah ya aiko hankaka guda ɗaya. Kaga maganar ba a turo hankaki biyu sun yi dambe ba. Hankaka ɗaya ta zo, ya bahasu fil ardi, wannan hankakan yana binciken ƙasa, yana bincike, liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhi. Allah ya turo hankakan nan don me? Don ya koya ma ɗan adam yanda zai binne gawan ɗan uwansa, don ya nuna masa yanda zai binne gawan ɗan uwansa. Shi yasa rahamar Allah ba ta karewa ga mutum. Mutum zai saba ma Allah, amma kuma duk da haka Allah yana ƙara masa rahama. Na'am, gashi dai yana cikin fushin Allah, amma kuma Allah ya turo masa wani irin ilimi wanda zai taimake shi. Shi ne yake cewa ya wailata kaitona a ajastu an akuna misla hazal gurab, yanzu na gaza in kasance kamar wannan hankaka, fa uwariya sau'ata akhi, ni ma in binne gawar dan uwana. Fa asbaha minan nadimin. Shi ne Allah ya ce ya waye gari dai cikin masu nadama, nadama kan nadama, nadama kan nadama. Don haka idan aka ce ba asallahu guraban, Allah ya aiko hankaka, Allah ya aiko hankaka. Da Allah mu lura da wannan kalma, kaga yana gwada cewa Allah yana iya karantar da ɗan adam, yana iya sa dabba ta zama malamin ɗan adam. Allah yana iya sa dabba ta zama malamin ɗan adam, kuma gaskiya ne. Sau da yawa ɗan adam yana samun karatun shi ne ta la'akari da halittun Allah. La'akari da halittun Allah sai ka samu ilimi. Kajin gidanka in ka zauna kana lura da su, ba mamaki ka samu karuwa ko ka samu ilimi. Allah ya turo hankaka saboda me? Fa ba'asa Allahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu. Allah ya turo hankaka don ya nuna mar kaifa yuwari sau'ata akhi, yanda zai binne gawan dan uwansa. Wata ya nuna cewa Allah yakan turo dabba, dabban nan ita za ta karantar da dan adam wani ilimi wanda bai yi da shi. Hankaka ta koyar da ɗan adam yanda ake binne gawa. Hankaka ita ce ta kawo sunnatu dafni tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshen ta. Kaga kenan maganar ilimi tana ga Allah. Idan ana maganar ilimi sai a mai da shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. A nan malamai suke cewa zunubi yana sa mutum ya makance, ya kasa gane alkhairin abu, amma daga baya idan shaidan ya kawar da yana da ke idonsa sai ya gane alherin da ke tare da wannan abin. Shi yasa hasada take da aibu ƙwarai da gaske, domin abin da hasada ya ɗauke ka ka aikata, to babu shakka komai daɗewa sai ka yi nadama a kansa. Idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya turo hankaka, hankaka ta zama malami ga ɗan adam, malamai suka ce to wannan tsuntsun akwai abin lura tare da shi. Saboda haka sai malamai suka kama bincike game da rayuwar hankaka. Kun san abin mamaki? Wallahi duk duniya babu tsuntsun da Allah ya bashi hankali irin hankaka. Malamai suna cewa hankaka hankalinta yana, wato idan ana maganan na dabbobi, to daga ɗan adam sai ita hankaka. Daga ɗan adam, daga ɗan adam babu wata dabban da take da hankali irin na hankaka. Kuma babu shakka har zuwa yau turawa suna maganganu game da misalai na hankalin hankaka. Hankaka suna da tsari na rayuwa yadda ka san rayuwa ta ɗan adam. Akan ce hatta a cikinsu babu halin zina. Idan aka samu hankaka guda ya yi zina da matar wani, to sai sun taru sun yi ta wato cire mar gashi sun kashe shi. Wanda tsarin su ne wannan, suna da tsari na rayuwa kamar yadda ka san ɗan adam. Kuma hankaka yadda ka san mutum yana farauta, haka hankaka yake yi. Ba za ka ɗauki tana ka sa a jikin ƙugiya ka jefa a kogi, to hankaka zai ɗabi tsaki ya je ya zuba a kogi, idan kifi ya taru ya taho ya ci ya tafi ya tafiyarsa. Kaga ya san yadda zai kamun kifi. Yana da dabarbaru da dama wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mishi. Wannan wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, hikima ce ta Allah. Kamar Allah ya yi ma shi wannan yaro na annabi Adam alaihi salam rahama da ya turo masa wannan hankaka ya zama mai karantar da shi wani ilimin da bayi da shi. Fa asbaha minan nadimin, ya waye gari yana cikin masu nadama. Wannan yasa malamai suke cewa la yatazakaru al-insanu inda al-ma'siya, lokacin da mutum zai saba ma Allah bai tuna azabar Allah. Kuma akwai hadisan annabi da suke mana ishara da haka. Idan mutum wato akwai sha'awar sabon Allah a tare da shi, to baya tuna Allah a lokacin, sai ya yi saɓi Allah sannan yake dawowa ya tuna Allah. Me dalili?
Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, muttafaqun alaihi, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Lokacin da za ka yi aikin zina sai a cire imanin, saboda haka ba abin da ke gabanka illa wannan zina. Wala yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min, wala yasriqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wala yagullu hina yagullu wa huwa mu'min. Duk sa'ilin da mutum zai saba ma Allah, to sai basirarsa ta ɓace, imaninsa ya ragu, sai ya gama ya dinga cizon yatsa, sai ya gama saɓon Allah kafin na yake cizon yatsa. Wannan yana cikin Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim. Saboda haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa asbaha minan nadimin, ne waye gari yana cikin masu nadama. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce min ajli zalika.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Min ajli zalika, a dalilin haka, katabna ala bani Isra'il, muka rubuta wa banu Isra'il, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe wani rai ba dalilin ya kashe wani rai ba, wanda ya kashe wani rai ba a dalilin wancan da aka kashe ya kashe wani ba, au fasadin fil ardi, ko kuwa a dalilin yayi wata barna a ƙasa, haka kawai aka kashe mutum, faka annama qatala nasa jami'a, to kamar duniya duka ya kashe mutane, kamar mutanen duniya gaba ɗaya ya kashe su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan babu shakka ita ce aya da ta fi ban tsoro, ayar da ta fi tsoratarwa game da laifin kisa. Aya ce ba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka'annama qatala nasa jami'a. Idan kana so ka ga girman laifin wanda ya kashe musulmi babu hakki, ka karanta ayan nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan aka kashe mutum guda babu hakki, babu hakki, saboda akwai waɗanda ake kashe su akwai hakki, babu shakka. Amma a kashe mutum babu hakki, babu hakki, ko dan yayi wani laifi a ƙasa na ɓarna, mun fashi da makami da sauransu, shine fasadin. Faka annama qatala nasa jami'an, kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya, inji Allah subhanahu wa ta'ala, laifinsa kamar ya kashe mutane ne gaba ɗaya. Wa man ahyaha, kuma wanda ya raya rai guda, faka annama ahya nasa jami'an, kamar ya raya duniya ne, mutane ne gaba ɗayansu, kamar ya raya mutane ne gaba ɗayansu. Wa laqad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati, haqiqa manzanninmu sun je musu. Suwa? Banu Isra'il ake magana. Manzanninmu sun je ga Banu Isra'il, saboda ainihi ayan an fara magana ne a kansu. Min ajli zalika katabna ala bani Isra'il, katabna ala bani Isra'il. Yace wa laqad ja'atuhum rusuluna, manzanninmu sun je ga Banu Isra'il, bil bayyinati, da hujjoji, summa inna kasiran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun. Sannan da yawa daga cikin su a bayan zuwan manzannin suna masu barna a cikin ƙasa. Wato zuwan manzanni bai amfana da su ba, domin akwai wanda wa'azi bai tasiri gare shi, wa'azi bai tasiri, malamin ma bai da tasiri gun shi, bare wa'azinsa. To Allah ya turo manzanni ga Banu Isra'il, amma zuwan manzanni bai musu tasiri ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To me yasa Allah ya ba da misali da Banu Isra'il? Wannan kissa da aka bayar na kisan yaron Annabi Adam alaihi salam ya kashe dan uwansa, wannan labari ai ba abin lura ne ga Banu Isra'ila kaɗai ba, hadda mu, hadda mu, wannan wa'azi ne gare mu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce utul alaihim naba abnai, ka karanta musu, a karanta wa musulmai. Amma a ƙarshen maganan ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'ila. Ba a yi magana da mu ba, saboda me?
Malamai suka ce ilimin da ke wannan magana ita shine in ka tara yawan kisa da ake a duniya, kisan Banu Isra'ila ya fi na kowa. Saboda haka yasa in ana misali da kisan kai sai a kawo Banu Isra'il. Banu Isra'il suke tsara kisan kai mara ma'ana, mara kan gado, mara ma'ana, mara kan gado. A kashe mutum ba tare da ma ya yi laifi ba, sannan ba a ma san laifin da ya yi ba an kashe shi, ba a ma san laifin da ya yi ba an kashe shi, da wanda ya aikata da wanda bai aikata ba. Wannan kisa, malamai suna cewa kisa mara ma'ana, babu shakka ana misalinsa ne ga Banu Isra'il. Shi yasa Allah ya magana a kansu a ƙarshen wannan kisa. Kuma wannan dalili yasa Al-Hasan al-Basri da wasu magabata suke cewa ita wannan kisa na kisa da aka yi ba yaran Annabi Adam ba ne, ba yaran Annabi Adam ba ne. Innahuma kana min Bani Isra'il, ai wasu yara ne daga cikin Banu Isra'il, amma ba yaran Annabi Adam ba ne. Me yasa kuka ce ba yaran Annabi Adam ba ne? Saboda ai a ƙarshen kissan sai aka ce min ajli zalika katabna ala Bani Isra'il, a dalilin haka muka rubuta wa Banu Isra'il, a dalilin haka muka rubuta muka hukunta wa Banu Isra'il. Kaga ya gwada cewa a cikin su ne aka samu wannan abin, shi yasa Allah ya hukunci a kansu. Ibnu Jarir at-Tabari ya yi magana martani da hujjoji kamar guda uku a kai. Yana cewa na ɗaya, anna kulla lafzatin fil Qur'an la budda an yakuna laha fa'ida. Duk wani lafazi da ya zo a cikin Alqur'ani yana da fa'ida. Duk wani lafazi wanda ka gan shi a cikin littafin Allah, wannan lafazi yana da fa'ida, sai dai in baka sani ba. Falau kana min Bani Isra'il, inda dai a ce su waɗannan yaran da su da ɗaya ya kashe ɗaya, da dai a ce ba yaran Annabi Adam ba ne, suna cikin ƙabilar Banu Isra'il ne, to me ma'anar cewar Allah ga Annabi watlu alaihim naba abnai Adam, naba abnai Adam, labarin yara biyu na Adam, me ma'anarsa? Kaga ya gwada cewa kenan da aka ce yaran Annabi Adam kamar ba shi da ma'ana. Tunda Allah ya ce yaran Annabi Adam, fa haza yadullu ala annahuma kana ibnai Adam min sulbihi, ‘ya'yan Annabi Adam ne, shi ya haife su, in ji al-Imam at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Kuma gaskiya ne, saboda abinda Allah ya faɗa da kansa kenan, watlu alaihim naba abnai Adam, ka karanta musu labarin yaran Annabi Adam, yaran Adam, ibnai Adam, yaran Adam biyu. Kaga ya nuna cewa yaransa ne min sulbihi, walam yakuna min Bani Isra'il. Na biyu, dalili na biyu, annaha awwal hadhihi al-jarima, awwal jarimatin waqa'at ala al-ardi, laifin farko da ya auku a duniya kenan, laifin farko wanda ya auku a duniya kenan. Saboda hadisin da muka karanta, muttafaqun alai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuqtalu nafsun zulman illa kana ala ibn Adam al-awwal kiflun min damiha. Ba za a kashe wani dan adam ba kisa na zalunci face yaron Annabi Adam alaihi salam yana da kaso na laifin kisan wannan mutumin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, saboda yaron Annabi Adam ɗin nan shine wanda ya fara sunnanta kisa a duniya. Kaga ya gwada cewa wannan shine kisan farko da aka yi a duniya. To inda a ce cikin Banu Isra'ila ne fa, ai Banu Isra'ila kabila ce wanda an yi ta haihuwa, an yi ta mace-mace, saboda haka ba za a ce shi da kisan farko ba, bare har a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan bayani. Yastahilu Allah ya kuna fil bashariya qatlun hatta Bani Isra'il. Ba zai yiwu a ce tsawon tarihi tun daga zamanin Annabi Adam ba a samu mutuwa ba har zuwa zamanin Banu Isra'il, shine zamanin Annabi Yaqub alaihi salam, saboda 'ya'yansa su ne Banu Isra'il, shine Isra'il. Kaga an yi ta mace-mace har aka kawo zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, aka yi ruwan tufan, aka samu Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya haifi 'ya'ya, cikin 'ya'yan aka samu Annabi Ishaq, Annabi Ishaq ya haifi ɗa, ɗan nasa shine Yaqub, Yaqub ya haifi yara 12, su ne Banu Yaqub, Banu Isra'il. An yi ta haifuwa ana mutuwa, don haka wannan bai zama, bai ba da ma'ana ba a ce yaran suna cikin Banu Isra'ila. Abinda Allah maɗaukake faɗa shine gaskiya. Allah ya faɗa cikin farkon wannan labari yana cewa watlu alaihim naba abnai Adam, Naba abnai Adam, yaran annabi Adam alaihi salam. Sannan dalili na uku, ya bu'udu an yajhala man huwa min bani Isra'il sunnatar dafni. Zai wuya a ce an yi mutuwa cikin banu Isra'il, amma banu Isra'ila ba san yadda za a binne gawa ba, sai an turo hankaka ya koya musu. Banu Isra'il zuriya ce fa ta samu asali daga annabin Allah wanda ya riga ya rasu. Kaga an yi ta mace-mace, da ba sa binne gawan ne. Kaga ya gwada cewa ba a kansu ba ne, labarin ya shafi annabi Adam ne alaihi salam. Labarin ya shafi annabi Adam. Annabi Adam shine mutumin farko, yaransa su ne yaran farko, su suka fara wannan kisa. Don haka ba a taɓa samun kisa a duniya ba. Saboda haka shi da ya yi kisa ya ɗauki gawa a bayansa yana ta tafiya, ya rasa ya zai da wannan gawa, ya zai yi da wannan gawa, sai da Allah ya turo hankaka. Fa ba'asallahu guraban, Allah ya turo hankaka yana tono cikin ƙasa saboda me? Ya nuna mar yadda zai binne gawansa. Har dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya gane, ya ɗauki ilimi wajen wannan hankaka. Shi yasa yake cewa ya wailata, kaitona, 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 wato lalacewa ta kai makura. Ba wai nadamar kisan yake bala, nadamar gazawansa a ce tsuntsu ya fi shi ilimi. Amma ba wai yana nadamar kisan da ya ba ne, domin da yayi nadamar kisa tuba ce da Allah ya gafarta mishi. Tun da kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk kisan da aka yi a duniya sai an rubuta mar kaso, wannan ya gwada cewa shi wannan mutumi bai yi nadama ba, bai yi kyakkyawar tuba ba, domin inda ya tuba Allah zai gafarta masa. Babu laifin da Allah Maɗaukaki baya gafarta ma bawa. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gafaran kuskure. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلى.